Kotun ɗaukaka ƙara da ke babban birnin tarayya Abuja ta sanya gobe Juma'a 17 ga watan Nuwamba a matsayin ranar da za ta yanke hukunci kan zaɓen gwamnan Kano da ke gabanta. Kotun ta bayyana cewa zaman nata zai kasance ne da misalin ƙarfe 10 na safe, inda za ta sanar da hukuncinta kan ƙarar da gwamna Abba Kabir Yusuf ya ɗaukaka zuwa gabanta kan soke zaɓensa da kotun sauraron ƙararrakin zaɓen gwamnan Kano ta yi. A wata sanarwa da kakakin gwamnan Kano Sunusi Bature ya wallafa a shafin Facebook, ya ce wannan bayani na kunshe ne a cikin saƙon da kotun ta turo wa lauyoyinsu a yau. Gwamna Abba Kabir Yusuf na jam'iyyar NNPP ya ɗaukaka ƙara ne bayan da a watan Satumba kotun sauraron ƙarar zaɓen gwamnan Kano ta soke nasarar sa a zaɓen watan Maris, inda ta ayyana Nasiru Yusuf Gawuna a matsayin wanda ya yi nasara. NNPP da Abba sun bayyana hukuncin kotun farko a matsayin rashin adalci, inda suka kuma ɗaukaka ƙara da fatan za ta dawo musu da kujerarsa. A ranar 20 ga watan Satumba shekarar 2023 ne alƙalan kotun sauraron ƙararrakin zaɓen gwamnan Kano, ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Oluyemi Akintan, suka soke nasarar Abba bayan soke ƙuri'u 165,663 daga cikin ƙuri'un da ya samu a matsayin ba halittattu ba. Alƙalan kotun sun soke ƙuri'un ne bisa hujjar rashin kwanan wata da kuma rashin hatimin hukumar zaɓe ta ƙasa INEC a jikin takardun ƙuri'un, abinda gwamna Abba ya kira rashin adalci da kuma yi wa tsarin shari'a ɗibar karen mahaukaciya. Akan haka ne ya ɗaukaka ƙara tare da bayyana ƙwarin gwiwar zai samu adalci a gaban kotu. A ranar 18 ga watan Maris, INEC ta ayyana Abba a matsayin wanda ya lashe zaɓen gwamnan Kano da ƙuri'u miliyan 1,19,602, yayin da Gawuna ya zo na biyu da ƙuri'u 890,705. Amma bayan soke ƙuri'u 165,663 daga ƙuri'un da Abba ya samu, kotun sauraron ƙararrakin zaɓen gwamnan Kano ta bayyana cewa ƙuri'unsa sun koma 853,939, yayin da Gawuna mai ƙuri'u 890,705 ya sha gabansa.